Bariki da Kuɗi, kashi na 7. Dr. Zaid ya gaida Aman kana ya shiga duba Samha. Ya jima sosai kana ya ce, "Yallaɓai, yarinyar nan fa na kasa gano abin da ke damunta, amma dai yanzu bugun zuciyarta ya dawo daidai, numfashinta normal yake tafiya. Ga wannan maganin, idan ta ci abinci sai a bata. Allah ya bata lafiya." "Amin" kawai Aman ya furta tare da lumshe idanu kamar wani mai jin bacci. Dakta ya fita, Samha kuwa bacci take yi sosai, tana sauke ajiyar zuciya. Jin yadda take sauke numfashi ya riƙa kallonta, tsintar kansa yana shafa fuskarta yana hura mata iska. Cikin ƙanƙanin lokaci ta daina komai. Wayarsa ce ta yi ringing, yana dubawa ya ga Najib ne. Ɗauka ya tare da faɗin, "Hi." Najib ya ce, "Hi abokina, kana ina ne?" Aman ya ce, "Ina gida." Najib ya ce, "Okay, gani nan zuwa," tare da katse wayar. A hankali Samha ta buɗe idanuwanta, kanta ta ji yana sarawa, da sauri ta rufe idanun, tana cusa kanta jikin Aman. Kallonta yana nazarinta kafin ya ɗauke kanta, ya ɗora a kan cinyarsa yana shafa goshinta. Ba jimawa ta sake komawa wani baccin. Haka Najib ya same su, da mamaki yake kallon su. Ya ce, "Abokina, me yake damunta ne? Ko dai har an fara shaƙatawa ne?" Tsaki Aman ya kana ya ce, "Ka ga Najib, ba na son iskanci fa. Me zan yi da wannan yarinyar saboda Allah? Ko romantic fa bata iya ba, balle a yi maganar kusantar juna. Kuma ai aurenta zan yi, duk abin da na yi mata ina ruwanka? Ba ta da lafiya ne, babu abin da na mata." Aman ya faɗa cike da jin haushin Najib ɗin. Dariya Najib ya kana ya ce, "Allah ya huci zuciyar angon Amina Samha, wasa nake yi ai, na san babu abin da za ka yi da ita." Aman ya ce, "Yanzu dai ya ake ciki ne?" Najib ya ce, "Mun yi magana da Momi, na ba ta kuɗaɗe ta haɗo wa Samha lefe. Na san halin Hajiya Sara, ba abin da za ta yi. Momi ta ce ka kai mata Samha ta zauna a can har zuwa lokacin da za a ɗaura aure." Sosai ya ji daɗin yadda Najib ke baiwa duk wani abin da ya shafe shi muhimmanci. Ɗan murmushi ya kana ya ce, "Thanks, na yi magana da Haidar ya haɗo mata kaya. Gobe zai dawo, zan ce ya kai wa Momi ta haɗa mata komai. Yanzu idan ta tashi bacci zuwa yamma zan kai ta, saboda ina son sauya kayan gidan nan gaba ɗaya a kuma yi sabon fenti." Najib ya ce, "Aman, gaba ɗaya fa? Bai wuce wata ɗaya da ka tare a gidan nan ba. Na ga dai komai na gidan nan daga ƙasar waje aka zo da shi. Ai ba sai an sauya komai ba." Murmushin gefen baki Aman ya kana ya ce, "Haba Najib, aure fa zan yi, dole a kwashe su a sa sabbi. Yanzu haka ma kayan na kan hanya, zuwa gobe za su iso." Najib ya ce, "Shikenan aboki, ni zan tafi. Ina da meeting a kamfani, sai yamma zan fito." Aman ya ce, "Okay, Allah ya taimaka." Hannu suka baiwa juna kana Najib ya fita. Aman kuwa wayar sai shiga dannawa, da alama akwai abin da yake. Ba jimawa Samha ta farka tana ware manya-manyan idanuwanta a hankali, cikin sanyin murya ta furta, "Alhamdulillah." Ta gefen ido Aman ya kalle ta lokaci ɗaya, har fuskarta ta ɗan faɗa kamar wacce ta yi rashin lafiya. Wayar sai ci gaba da dubawa, ta tashi zaune tare da jingina jikinta akan kujera. Kana ta yunkura za ta tashi, Aman ya ce, "Ki dawo ki zauna." Banza ta masu kamar bata ji shi ba. Ta soma tafiya, ya finciko ta ta faɗa jikinsa, har numfashinsu na sarƙewa. Kowannensa zuciyarsa bugawa take da sauri. Kallon juna suka fara yi, Aman ya kawar da kansa. Kana ya ce, "Baki ji abin da na faɗa ba ne?" Yadda ya yi mata maganar ba wasa ya haɗa fuska. Sai ta ji ya yi mata kwarjini, ba za ta iya kallonsa ba. Sakin ta ta zauna, ya ce, "Ba na gaya miki karki shiga sabgar Hajiya Sara ba? Saboda kina fitinanniyar yarinya shine kika je kika yi faɗa da ita? Ke mai ƙarfi ko? To wallahi ki sa a ranki baki da ki banza ba, don ina mai tabbatar miki sai ta ɗauki mataki a kanki." Samha ta ce, "Yo ni ina ruwana, meye nawa a ciki? Ai na bi umarninka, zagi na fa ta yi. Gaskiya ni ba na jure zagi, shi yasa na koya mata hankali, babu abin da ya shafe ni. Duk abin da za ta yi ta je ta aikata, daidai nake da ita." Ba dai tso sai kuma ta yi shiru ba ta sake magana ba. Aman ya ce, "Tashi ki bani guri." Tashi ta tana turo baki ta shiga kicin saboda yunwa take ji. Jalof ɗin shinkafa ta yi musu da naman kaji da kayan lambu a ciki. Tana kammalawa ta fito, wanka ta kana ta gabatar da sallah. Riga ta sa marar nauyi kana ta sauko falon ƙasa. Kicin ɗin ta koma ta haɗawa Aman abincinsa kana ta zuba nata.
A falon ta zauna tana ci sai gashi ya dawo daga masallaci. Zama ya tare da janyo laptop ɗinsa. Samha kuwa sai da ta ƙarasa cin abincinta kana ta ɗauko mishi nashi, tare da ruwa da lemu ta ajiye mai komai, kana ta ce, "Ga abinci nan." Banza kawai ya mata ya ci gaba da aikinsa. Ƙamshin abincin ne ya dame shi ya janyo filet ɗin, kana ya fara cin abincin kamar baya so. Ba sosai ya ci ba ya sha ruwa kana ya ce, "Ki shirya kayanki, zan kai ki gurin Momin Najib, a can za ki zauna." "To" kawai ta ce saboda zaman gidan dama ya ishe ta. Sama ta haura ta fito da kayanta, bedroom ɗinsa ta shiga tana dube-dube, wata ƙofa ta hango ciki ta shiga. Dressing room ne gefe ɗaya kuma ta hango set ɗin akwati ɗaya ta ɗauka kana ta fito. Tsaye ta same shi ɗaure da tawul zai shiga wanka, kallo ɗaya ya mata ya kawar da kansa. Bathroom ya shige ya bar ta a nan tsaye. Fita ta yi zuwa bedroom ɗinta, kayanta ta shirya tsaf, ta sa duk abin da za ta buƙata. Wayar da ya bata ta duba ta jima da cika ta kunna ta, tare da sa namban Sumi ta kira, har ta katse bata ɗauka ba. Fitowa ta yi janye da akwatin kayan nata falo tana jiransa. Ya jima kana ya fito suka tafi. Samarar gidan su Najib yake. Da gudu gateman ya wangale musu gate ya danna hancin motar ciki. Bayan ya yi fakin, mai gadi ya shigar mata da akwatin cikin gida. Kana suka shiga ciki yana gaba tana bayansa. Momi na babban falon gidan tana hutawa suka shigo. Tashi tai tana runguma Samha tana, "Oyoyo ‘'yata, sannu da zuwa." Samha kuwa cikin jin daɗin kalar tarbar da ta samu ta gaida Momi. Aman ya ce, "O, yanzu Momi ko ta kaina ba kya yi, na yi fushi sai an jima." Ya juya zai tafi Momi ta riƙe shi tana dariya, ta ce, "Haba ɗan albarka, ya zan bar ‘'yata ba mu gaisa ba? Ka yi haƙuri, ai duk abin da na yi mata saboda kai ne, ai gaba ɗaya ‘'ya'yana kuke." Murmushi ya mata kana ya ce, "Shi kenan Momi, na tafi sai na dawo." Momi kuwa jan hannun Samha ta yi zuwa ɓangaren ta a nan ta sauke ta. Wayar ta ce ta yi ringing, ganin Sumu ce ta ɗauka Momi ta fita. "Hello Suma baby." Suma ta buga ihu ta ce, "Samha ya ne? Ina ta neman lambar ki bana samu. Gaba ɗaya na shiga damuwa. Har makaranta na je ko zan samu lambar ki gurin kebi amma shiru." Nan Samha take ba ta labarin abin da ya same ta har auren da za ta yi, amma bata faɗa mata auren yarjejeniya ba ne. Suma ta ce, "Gaskiya na taya ki murna ƙawata, yanzu ki turo min adres ɗin gidan. Insha Allah zuwa gobe zan shigo, saboda yanzu ina hotel ban jima da zuwa ba." Samha ta ce, "Shikenan zan tura miki, Allah ya shirye ki. Har yanzu baki daina zuwa hotel ba?" Suma ta ce, "Amin, tun da ke kin tuba aikin huta. Sai mun yi magana, ga alhajin nan ya shigo." Ta katse kiran. Ajiye wayar Samha tai tana zuba tagumi. Sai ga Momi ta dawo ɗauke da wani kofi. Ta ba wa Samha ta ce, "Ungo shanye ki bani kofin yanzu." Karɓa tai tana kallon abin da ke cikin kofin. Kana ta soma sha da sauri ta janye kofin. Kamar za ta yi kuka ta ce, "Momi, ba zan iya sha ba." Haɗa fuska Momi ta kana ta ce, "Ba ruwana, maza shanye ki bani kofin." Dole ta shanye kamar za ta yi amai ta baiwa Momi kofin ta fita. Ɓangaren Hajiya Sara kuwa, Saman na fita ta ɗauki key ɗin motar ta sai unguwar Bado. Wani madaidaicin gida ta hon aka buɗe mata ta shiga. Tana gama fakin ta afka cikin gidan. Wani bedroom ta shiga, kai tsaye ta shiga zara kayan jikinta ta yi tsirara. Kana ta ƙarasa shiga ciki. Wata mahaukaciyar dariya aka fashe da ita ana ihu mai firgitarwa, amma ko a jikinta. Wani ƙaton mutum ne baƙi mummuna, fuskarsa kaɗai abin tsoro ce, zaune a kan fatar damisa, daga shi sai mayafin da ya rufe gabansa. Ga wasu manyan tukane wuta na ci kansu, kuma babu alamar icce ko gawayi, kai da ka gani ka san tsafi ne. Jikinsa ta faɗa tana kamo na'urarsa, duk hasken ɗakin ya ɗauke, hasken wutar da ke ci kawai ke haska ɗakin. Breast ɗinta ya cafko yana tsotsa, ita kuwa tana ta aikata na'urarsa. Haka ya kwantar da ita wurin yana ci gaba da shafa ta har zuwa muhallinta tana ihu kafin ya fara aikata ta. Gaba ɗaya sun cika ɗakin tsafin nasa da ihu, sai da ya gama samun natsuwa da ita kana ya sauka jikinta. Ita kuwa lokacin jiki ya yi tsami, haka ta koma gefe ya fara aikinsa. Ya jima kafin ya ɗago fuskarsa ya kalle ta ya ce, "Akwai babbar matsala, wannan auren ba makawa sai an yi shi, saboda haka za mu jira a yi auren, ta nan za mu samu damar aiwatar da aikin mu a kansu." Hajiya Sara ta ce, "Yanzu boka, me ya kawo maka wannan cikas ɗin akan wannan lamarin?" Ya ce, "Wannan yarinyar akwai wani ɓoyayyen lamari a tare da ita.
Dole sai an yi auren zan iya gano ko wace ce ita, saboda na yi iyayi na ni da autan aljannu, amma abu ya gagara. Da alama tsafi baya aiki a jikinta, idan muka matsa komai na iya faruwa. Hajiya Sara ta ce, shikenan boka, na yarda da kai fiye da kowa, na san babu abin da ya gagare ka. Ni zan tafi, zuwa yaushe zan dawo? Ya ce, ranar da aka ɗaura auren ki dawo, akwai abin da zan baki. Ta ce, to shikenan. Haka ta sa kayanta ta fito. Motar ta ta shiga ta koma gida, kana ta yi wanka, sannan ta zauna zuciyarta cike da tunanin abin da ya sa tsafi baya kama Samha. Washe gari Momi ta kira mai gyaran jiki aka fara gyaran Samha ciki da waje. Ɓangaren Dadi kuwa ya sa Najib ya bugo katin ɗaurin auren, sai rabawa jama'ar sai ke abokan kasuwancinsa. Aman kuwa bai dawo gidan ba, sai sabgogin gabansa kawai yake. Ma'aikata sun zo sun kwashe kayan gidan gaba ɗaya, an yi sabon fenti, an sa komai. Kayan da za a canza sun iso, an zuba sabbin kujeru da gadaje, har da kayan kicin da sauran duk wani abu da ake buƙata an zuba shi a gidan. Samha kuwa gyara da kulawa kawai take samu a gurin Momi. An kammala haɗa mata lefe akwati set biyu. Haidar ya kawo set ɗaya, Momi ta haɗa ɗaya. Momi ta bayar da rabin kayan a ɗinka mata kafin a fara hidimar biki, don sosai take jin Samha a zuciyarta kamar 'yar cikinta. Ta gayyaci manyan ƙawayenta bikin, sai mamaki suke. Ina Hajiya Karima ta samu 'ya mace? Ce musu kawai take ɗiyar ƙanwarta ce. Sumu ta zo gurin Samha sai hira suke. Momi ta fito ta ce, "Baby na, zan fita kasuwa, sai na dawo. Zan biya gurin tela, ya ce ya kammala kayan. Akwai abin da kike buƙata ne?" Samha ta ce, "A'a Momi, Allah ya tsare, a dawo lafiya." Amin, ta amsa mata kana ta fita. Sumu ta ce, "Gaskiya ƙawata, matar nan tana masifar sanki. Ji fa yadda take kashe miki kuɗi." Murmushi Samha ta kana ta ce, "Ni ma ina son ta sosai. Ina jin ta tamkar mahaifiyata. Fata na Allah ya bani ikon kyautata mata." Sumu ta ce, "Amin. Ina fatan dai kin je asibiti an yi miki ɗinki. Ina fatan dai kin je asibiti an yi miki 'yan gyare-gyare, saboda kin san akwai matsala fa. Mazan yanzu sun san komai." Samha ta ce, "Ba inda zan je. A haka zan je, ba ruwana." Babu yadda Sumu ba ta yi da ita ba kan ta je a mata 'yan gyare-gyare, amma Samha ta ƙi, dole ta rabu da ita.